Mazajen su suna iyakacin bakin ƙoƙarin su don su ga sun kyautata musu, sun sa su cikin farin ciki, amma su ko yaya ne namiji ya ɗauki abu ya ba su, ba za su taɓa gode ma Allah ba, sai dai su raina ma, ba dai su gode ba. Taɓɗi yanzu in dai a talakance dai mutum ya riƙe dai kamar miliyan 10 shine mutum zai iya yin aure yanzu.
To kuna da ji masu sauraro, za mu iya cewa a nan wajen ga masu shirin yin aure ya kamata a ce su jira sai sun tara naira miliyan
miliyan 10. To hakan shi yake kawo rigingimu a tsakani. Shi yana ganin yana iyakacin bakin ƙoƙarin shi, to ta yaya yana faɗi tashi akan cewa ya wadatar da gidan shi, ita kuma ba za ta gode ma Allah ba? Ko yaya ne namiji ya ɗauki abu ya baki, to ki gode masa, saboda baki san ta yaya ya samu abin nan ba.
Yanayin rayuwar Turawa, za mu iya cewa kamar partnership haka. Kamar cuɗe ni in cuɗe ka, ya kasance matar tana taimakawa mijin, mijin yana taimakawa matan.
Eh, hakan ma yana da kyau idan dukansu suna da shi. Ba wani abu ba ne idan kin taimaka ma mijinki. Ciyarwa, dole ɗan adam ya ci abinci, ya sha ruwa, ya sa tufafi. Kaga wa'innan abubuwan shine ya zama dole ga ɗan adam da ya yi su. Amma wasu abubuwan, abin da ya kamata mace ta rinƙa taimaka ma mijinta, kamar irin su Maggi, irin su ƙananan abubuwa dai haka da bai taka kara ya karya ba, kamar irin in ma tana da ƙaramin yaro, kamar siya mai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda ya shafi rayuwar kowa da kowa, ma'aurata, marasa aure, maza da mata baki ɗaya. A yau za mu tattauna wani muhimmin batu da ke janyo rigingimu a gidaje da dama, wato kuɗin cefane. A wannan zamani mata da dama sun fara ɗaukar nauyin kuɗin cefane a gidansu, alhalin nan maza ne ke da daman wannan ɗaukar nauyin. Shin maza suna yin sakaci ne ko kuwa rayuwa ce ta tilasta haka? Wa ya fi shan wahala a wannan yanayin? Ku kasance tare da mu a wannan shiri mai fa'ida. Har ila yau ni ne naku Usman Ɗahiru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa wannan shiri namu. Na san mai sauraro da farko zai so ya ji sunanki.
Da farko sunana Asma Abdullahi Mara.
A ganinki me ake nufi da kuɗin cefane?
To, haƙiƙanin gaskiya kuɗin cefane yana nufin maigida, idan aka yi aure, maigida nauyi ya hau kan shi da duk wani hidima da zai ma mace, to yana kan shi ne, kamar siyo irin kayan abinci, su kayan miya da kuma sauran duk wani buƙatu da zata nema a gidansu, a yin wannan hidiman abubuwa.
A ganinki cefane nauyi ne na namiji shi kaɗai ko kuma har da mace?
To, gaskiya nauyi ne na namiji, amma kuma idan mace tana da halin taimaka mai, zata iya taimaka mai gaskiya. Amma nauyin gaba ɗaya ya ɗau ya alhakin kanshi ne zan ce, nauyin a kan shi ne, dolen shi ne yayi.
Ok, in na fahimce ki, kaman dole ya wajaba akan namiji shi yake da ɗawainiyan yin cefane a gidan shi ba tare da sa hannun matar ba?
Eh to, a'a, ba wai dole, in yana da shi yayi yanda ya kamata, in kuma bai da shi, to ita matan ya kamata ta taimaka mai koda da wani abun ne.
To amma a irin wannan lokaci za mu iya cewa mata da dama ba sa taimakawa mazajensu ta ɓangaren kuɗin cefane. Za ki ga wasu ma sabida kuɗin cefane ko kuma ƙaramin ciko idan miji bai ba, ba za a iya yin abinci ba. Me ke haddasa haka?
To gaskiya namiji idan ya ga mace yana ganin cewa to tunda matana ta ɗauki nauyin yin wa'innan abubuwan, to me zai sa ma in rinƙa mata saboda tana da shi. To kaga irin wannan abun, sai nauyin kuma maimakon nauyin akan namiji ne, to shi kuma namijin sai ya koma kan nauyin, sai ya koma kan mace. Shi namijin gaskiya ba zai maida hankali ya rinƙa yin abin da ya kamata ba, saboda yana ganin cewa matar shi tana da kuɗi, to sai ya bar mata nauyin gaba ɗaya ta rinƙa yi. Ita kuma matan sai ta wannan, sai rigingimu kuma kaga ya fara shigowa tsakanin su. Ita tana ganin bai yi kuma yana da shi, amma kuma bai yi saboda tana da shi, sai ya rinƙa sa mata ido akan kuɗin da take da shi. To kuma kaga hakan bai dace ba.
In na fahimce ki, mazan yanzu suna sa wa mata masu kamar matansu masu sana'a In ya kasance macen tana da sana'a, za ki ga maza kenan Eh.
Ko aiki ma.
Mazan ba su taimakawa matansu masu sana'a ke nufi?
Sosai.
Kamar za ki iya ƙara min haske akan wannan?
To gaskiya idan mace tana da sana'an yi, kuma misali a ce tana zuwa aiki tana samun kuɗi, kuma mijin ya san albashin da take samu, to namijin hakan zai sa tunda matar shi to tana samun kuɗi, to meye amfanin aikin nata, kuɗin da take samu? To sai su raba hidimar, sai ya koma kanta, ko kuma rabin hidima ma sai ya koma kanta. To kuma hakan bai dace ba, kuma wai ba wai bai da shi ba ne, yana da shi, amma kuma sai ya rinƙa sa mata ido akan abin da take samu.
Ba ki gani kaman za mu iya cewa yanzu ana la'akari ne da irin yanayin rayuwar Turawa, za mu iya cewa kaman partnership haka, kaman cuɗe ni in cuɗe ka, ya kasance matar tana taimakawa mijin, mijin yana taimakawa matan?
Eh, hakan ma yana da kyau idan dukansu suna da shi, ba wani abu ba ne idan kin taimaka ma mijinki. Shi ma kuma dama ai haka rayuwa yake, ka taimake ni in taimake ka, musamman ma rayuwan aure taimakekeniya ne. Namiji zai iya taimakon matar shi, matar shi ma zata iya taimakon shi. Misali a ce ko da a ce ni misali ban da shi, mijina yana da shi, to shi ya kamata dama kuma nauyin a kan shi yake. Amma kuma idan namijin shi bai da shi, to macen ita tana da shi, to ita ma zata iya ganin cewa duk wasu hidindimu da ya kamata ya yi su bai da shi bai yi ba, to ita ma zata iya yi mai. Saboda me? Saboda rayuwar aure ne, dole rayuwar aure zaman haƙuri ne.
Kina ganin akwai mata da ke da rashin godiya ɓangaren kuɗin cefane, irin sai miji ya ce yau za a kashe ₦1,000 a kuɗin cefane, sai ya ɗau 500 ya bata. Akwai ire-iren matan nan da suke da rashin godiyar Allah, su kuma wa'innan matan wane irin ƙalubale suke fuskanta?
Gaskiya eh, ban ce babu ba, akwai su wa'inda mazajen su suna iyakacin bakin ƙoƙarin su don su ga sun kyautata musu, sun sa su cikin farin ciki, amma su ko yaya ne namiji ya ɗauki abu ya ba su, ba za su taɓa gode ma Allah ba, sai dai su raina ma, ba dai su gode ba. To hakan shi yake kawo rigingimu a tsakani. Shi yana ganin yana iyakacin bakin ƙoƙarin shi, to ta yaya yana faɗi tashi akan cewa ya wadatar da gidan shi, ita kuma ba za ta gode ma Allah ba? Ko yaya ne namiji ya ɗauki abu ya baki, to ki gode masa, saboda baki san ta yaya ya samu abin nan ba. To amma yawancin mata yanzu ba sa gode ma Allah, hakan yake sawa ma ta rinƙa hango da irin ko ƙawarta, ita mijinta yana mata komai, duk wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa yana mata, to sai ta rinƙa hango wannan ƙawar tata da ake mata komai a gidanta, ba za ta gode ma Allah akan abin da mijinta yake Eh, ba za ta duba ba, za ta rinƙa gani ba.
Ba ta duba ita abin da mijin nata
Gaskiya akwai irin wa'innan matan da ba sa gode ma Allah akan abubuwan da mijinsu suke musu gaskiya.
Misali, akwai irin mazajen da suke ɗiban albashi kamar za mu iya cewa 70,000 a wata. Za ki ga akwai responsibility sosai a gida, kama daga kan yara, biya musu kuɗin makaranta da dai sauransu. A ganinki, mace wadda mijinta yake ɗiban bai wuce 70,000 a wata ba, wane irin buƙatu ne ya kamata a ce ta rage domin ta tausaya masa?
Eh to, abubuwan da ya kamata ta rinƙa rage masa, abubuwan da ba dole ba ne sai yayi shi, bai zama mai dole ba. Saboda a rayuwar yanzu abin da ya zama wajibul manzil namiji yayi ƙoƙari yayi ma matar shi shine ciyarwa. Dole ɗan adam ya ci abinci, ya sha ruwa, ya sa tufafi. Kaga wa'innan abubuwan shine ya zama dole ga ɗan adam da yayi su. Amma wasu abubuwan abin da ya kamata mace ta rinƙa taimakawa mijinta, kamar irin su Maggi, irin su ƙananan abubuwa dai haka da bai taka kara ya karya ba, kamar irin in ma tana da ƙaramin yaro, kamar siya mai pampers haka, idan guda ɗaɗɗaya ne ba su da halin siyan da yawa. Idan bai da shi, zata iya irin ɗaukan kuɗi ta siya ko guda ɗaya ne ta rinƙa yin amfani da shi. Irin ƙananun dai abubuwa dai haka na cikin gida ya kamata mata su rinƙa taimakawa mazajen su idan ba su da shi.
Wane shawara za ki ba samarin da suke shirin yin aure a yanzu game da ƙalubalen da ake fuskanta game da kuɗin cefane yanzu a gida?
To, gaskiya shawaran da zan ba matasa yanzu masu tasowa, wanda musamman yana da ƙudurin cewa yayi aure, to gaskiya ya tabbata cewa yayi Ya yi shirin shi na musamman, saboda kuɗin cefane gaskiya ba abu ba ne mai sauƙi, sai kana da hali. Duk da dai shi aure nufi ne na Ubangiji, kuma Allah ke yin shi. Kuma ko da an yi auren, in dai mutum yana da sana'an shi, yana da ƙwaƙƙwaran sana'a, ba wai irin zama haka yake zaman banza yake yi ba, to gaskiya ya kamata maza sai sun tashi tsaye, saboda kuma sun duba wace irin mace za su auro, saboda akwai waɗanda gaskiya ba sa gode wa duk abin da aka yi musu, ba sa gani gaskiya. Saboda haka maza su samu sana'an da za su yi wanda ko da aure suka yi za su iya wadatar da matayensu.
A ganinki, kamar wane irin jari namiji ya kamata ya samu kafin ya kasance ya nemi aure ko kuma ya yi aure? Na san mai sauraro za su so su ji wannan tambayan.
Tabɗi. Gaskiya to ni dai gaskiya ya kamata ya riƙe jari sosai gaskiya.
Kamar nawa?
To yanzu kuɗin yanzu, ka san dai kuɗin yanzu gaskiya ba su da wani suna, to wasu suna da albarka, wasu kuma yanzu gaskiya kuɗin yanzu sai a hankali, da ka fasa su ne yanzun nan za su ƙare. To kamar irin zan iya ce maka miliyan ma.
Kamar miliyan 1 ko miliyan 2?
A'a, miliyan, to kamar miliyan 3 dai haka.
Ya isa mutum ya nemi aure?
Ya nemi aure wai kake nufi?
Yes, ya nemi aure.
A'a. Tabɗi. Yanzu in dai a talakance dai mutum ya riƙe dai kamar miliyan 10 shine mutum zai iya yin aure yanzu.
To kuna dai ji masu sauraro. Za mu iya cewa a nan wajen ga masu shirin yin aure ya kamata a ce su jira sai sun tara naira miliyan
miliyan 10.
A ganinki, idan namiji yana fita gida da safe ya dawo da daddare, kuma gidan shi a ringa ƙorafin wai kuɗin cefane bai isa ba, me ke haddasa irin wannan matsalar?
To haƙiƙanin gaskiya wasu matan, to ni dai mace ce amma fa zan faɗa gaskiya. Abin da ke kawo haka shine wasu matan suna ajiye kuɗi dai. Irin idan mazajen su sun ba su kuɗin cefane, to za su ɗan cire wani abu su ajiye. Rabi kuma sai su yi amfani da shi.
Suna yin zubi kenan ko adashi?
Eh to ai hakan ma ya kamata a matsayin mutum na mace ba, ya kamata mutum ya zama mai tattala kuɗi. Saboda ba ko da yaushe ba ne ko da mijinki ya baki kuɗi ki siya wannan ki siya wannan, ko da cefanen zaki iya ki tabbata kin yi ma mijin cefane kuma kin yi mai abinci yanda zai ji daɗi ma gobe ya ƙara baki. Amma wasu kuma zaka ga an ba su kuɗin cefanen amma kuma ba su yi cefanen ba, kuma ya rasa ta ina kuɗin ya shige. To kaga kuma hakan ai bai da daɗi gaskiya.
Na fahimce ki kenan ba laifin mazan ba ne, laifin matan ne kenan.
Wasu daga ciki ba.
Eh, na fahimce ki, yanzu akwai matan da suke ɓoye kuɗin cefane kenan.
Eh, akwai matan da suke ɓoye gaskiya kuɗin cefane su ƙi ma mazajen su abinci.
To amma hakan
Sai kaga rigingimu kuma ya shigo ciki.
To amma hakan yana da fa'ida ne? Misali, suna ɓoye kuɗin cefanen ne domin halin yau da kullum idan mijin bai da shi su bashi, ko kuma suna ɓoyewa ne domin ra'ayin kansu na kamar zubi ko kuma ɗinki ko kuma wani dai anko? Suna ɓoyewa ne ta wannan dalilan ko kuma don taimakon mijin sabida halin yau da kullum?
Gaskiya don taimakon, yawanci don taimakon mijin ne. Saboda kaga wannan adanan da suke yi, sometimes zaka ga miji ya dawo wurin aiki bai samu komai ba. To wannan kuɗin da matar take adanawa take tattalawa, to shi zata fito da shi tayi amfani da shi, saboda mijin ma bai ma san tana adana kuɗin nan ba, to amfanin su kenan. Amma kuma wasu matayen zaka ga adanan kuɗin suke yi don amfanin kansu, ba wai don amfanin dukansu gaba ɗaya ba.
A ganinki, akwai irin buƙatun da mata ya kamata a ce sun haƙura da su a wajen mijinsu domin a zaman lafiya a gida?
Eh, gaskiya akwai. Idan ka tambayi mijinka abu kaga bai maka ba, to wani namijin bai da shi ne. In dai namiji ya saba miki hidima yanda ya kamata, to duk ranar da bai da shi kika tambaye shi, to ya kamata mace ta koyi haƙuri. Saboda idan baki koyar ma kanki haƙuri ba kika tambayi namiji, ko fita ne, idan ya ce miki kar ki fita, to kawai kar ki fita.
Saboda ya saba barin ki, kaman hidima ce idan ya saba yi miki, dan yau bai miki ba, ya kamata ki mai uzuri, ƙila bai da shi ne shi yasa. Amma wasu matan ba sa wannan uzurin gaskiya. Rana ɗaya idan ba a musu abu ba sai su tadar da hankalinsu, hakan kuma sai ka ga rigima ya shigo ciki tsakaninsu, har ta kai ma irin ko a rabu dai haka.
Wurin saki. A zamanin nan na yanzu, me ya fi saurin lalata aure ga ma'aurata?
Gaskiya akwai dai abubuwa da yawa, amma ni dai wanda na sani shine rashin biyayya. Rashin biyayya shi ke kawo haka gaskiya. Mace ba za ta yi ma mijinta biyayya ba, ko me ya ce ba za ta yi mai biyayya ta ce to ba. Sai dai akwai ma irin wa'innan matan da mazajensu suna faɗa, su ma suna faɗa. Ko da ke kike da gaskiya, to ki yi haƙuri, idan ya gama faɗan nashi, ke kuma sai ki nashi. Idan ya huce, sai ki faɗa mai ga abin ke da, sai ki mai bayanin akan abin da ya haɗa ku, ke ma abin da baki ji daɗi ba sai ki faɗa mai. To kaga sai a samu sulhu. Amma yana faɗa kina faɗa, to hakan kaga in shi yana da zuciya, ke ma kina da zuciya, za a yi abin da bai kamata ba.
Na fahimce ki, ya kamata a ce lokacin da mijin yake magana a ce ita ta yi shiru har sai ya gama faɗan, sannan sai ta gaya mai ga abubuwan da ke faruwa.
Sosai.
A ganinki, namiji yana da kuɗi amma kuma yana ɓoye wa matarsa, baya so ta sani. Shin wani hikima ne a cikin wannan lamari? Cin amana ne ko kuma akwai wani hikima ne dalilin da yasa yake ɓoye wa matar baya so ta sani?
Gaskiya to wasu cin amana ne, saboda kar su bari matar in dai ta san suna samun kuɗi, suna da kuɗi, to duk wasu ƙananan abubuwa ba za ta taimaka mai da shi ba. Sai dai ko wani hidima su anko su menene duk za ta faɗa mai, kuma idan bai mata ba, ba za ta ji daɗi ba. Amma kai kana ganin cewa a zamanin yanzu mazan yanzu gaskiya suna wadatar da matayensu, su ma ba su da laifi a wannan lamuran?
Eh, a nan za mu iya cewa kaman haka, sabida kamar yadda kika yi magana a baya, akwai mata masu godiyar Allah, akwai kuma marasa godiyar Allah. Haka ma a mazan akwai masu godiyar Allah, akwai marasa godiyar Allah. Misali, akwai mazan da za ki ga yau za su je kasuwa, za su samu kuɗin da bai wuce 3,000 ba, amma kuma za ki ga ba za su iya kashe wannan kuɗin a kasuwa ba, maybe su je su ci abinci nasu, ko kuma su je wajen mai indomi, ko kuma su sai wani abin da suke tunanin idan sun taɓa ko sun siya 3,000 nan za ta iya ƙarewa. Za ki ga tun a kasuwan sun siyo tiyan masara ko kuma mudun shinkafa haka, ko dai wani kayan masarufi da za a kawo gidan a lissafa haka. Akwai kuma wani za ki ga shi fa gaya da kuɗin, ga shi da arzikin, amma bai wadatar da gidansa ba. Misali, za ki ga gidan mai kuɗi ba ƙila za ki je ki ga babu abinci wadatacce, amma za ki iya zuwa gidan wanda kike tunanin kaman iya rufin asiri ne, sai ki ga akwai rufin asiri, akwai kuma ba rashin abinci, kuma ‘ya'yansa suna cikin kwanciyar hankali. Maybe za ki ga matar talaka ma ta fi samun kwanciyar hankali akan matar wani mai kuɗi. Domin kuwa ita matar talaka a kullum idan ya samu, babban burin shi shine ya zo ya kashe mata domin ya faranta mata, sabida auren soyayya suke. Amma kuma za ki ga like maza haka masu kuɗi sun san cewa don kuɗin su kika aure su. To yawanci za ki ga daga lokacin da suka samu wacce ta fi ki ko kuma suka haɗu da wata budurwar da ta fi ki, za ki ga lamarin gida sun canza, za ki ga irin ba su kula da ke. To dama sun san kuɗin su kika bi kika aure su. To shi yasa irin waɗannan matsalolin suke yawan faruwa a zamanin yanzu.
Amma wasu lokutan zaka ga wasu mazan suna da kuɗi, za su fita su nemo, amma kuma ba za su wadatar da iyalinsu ba. Sai ka ga ko su je wurin mai tea, su su cika cikinsu su ci su ƙoshi, amma matayensu suna can suna shan wahala, ba su ci abinci ba, ya bar matan iyalansa da yunwa. Sai dai kuma wasu mazan kuma zaka ga suna da kuɗin, sai dai su kashe wa 'yan mata a waje, amma kuma ba za su wadatar da iyalansu ba. To me ke kawo haka? Wannan ma ba yana haɗa rigima a tsakanin mace da namiji ba?
Eh, tabbas yana haɗa rigima tsakanin mace da namiji. Misali, akwai mazan da kika ce suna zuwa sun bar mata a gida, su je su kashe kuɗi, su ci abin da ransu ke so, Kuma ba su kai wa matarsu ba, amma su je su kashe ma 'yan mata. Hakika duk mai irin wannan halin azzalumi ne. Sabida ga wacce ka ɗau alƙawari, ka yi alƙawarin za ka ciyar da ita, za ka tufatar da ita, za ka shayar da ita, amma kuma ka bar ta da yunwa. To kin ga ko duk namiji mai irin wannan halin da zai iya zuwa ya kashe ma wata budurwa kuɗi ba tare da ya ciyar da ta gida ba, ya wadatar da ita ba, wannan kawai in fact zan iya ce maki azzalumi ne. Sannan kuma dukkan namiji da zai je ya ci ya ƙoshi ya bar iyalansa a gida, akwai dalili. Misali, akwai namijin da ƙila uzuri zai fita ya kama shi, ko kuma ya ba da kuɗin ma a yi abincin, amma kuma ba a yi abincin ba. Maybe za ki dawo ƙila ya ce wa matar ta wanke mai kaya ko kuma ta yi wani abu ko kar ta je anguwa, sai ta ce mai ai bai isa ba. To ai hana ta anguwan nan da ya fi ya hana ta fita wannan anguwan, sai ta yi la'akari da wannan daman ta ce to kai ma za ka ci ubanka yau.
Bara Ta iya abinci.
bara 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 Yes, bara za ka dawo. In ya ce ta yi taliya ne kawai, da ya dawo sai ya dawo ya tadda bai ga komai ba. To kin ga ko a nan wajen idan ya
Ko kuma ya ga ɗanyen ma abinci a plate.
Garanti. To kin ga idan ya fita ya je wajen mai indomie ya ci abinci ya ci ya ƙoshi, kin ga wannan ba za mu ce yana da laifi ba. Sai dai abin tuhuma a nan, shin yana da yara? Idan har yana da yara, kin ga ya kamata a ce in ma zai fita ya kwashi yaran nan su fita tare, sai su je su ci su ƙoshi. Amma in ya fita ya je ya ci ya ƙoshi ya bar yaran, kin ga a nan shi ma ya yi zalunci. To don haka a nan sai dai in ce dukkan masu irin waɗannan halayen Allah ya shirye su, Allah kuma ya ganar da su gaskiya. To masu sauraro, duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun dai ji yadda hirar tamu ta kasance. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Shin me kuka fahimta game da wannan tattaunawar? Kuma wane kalan hukunci za ka ɗauka ko za ki ɗauka idan kika tsinci kanki a cikin ɗaya daga cikin halayen da aka ambata a nan? Ku daure ku danna mana alaman subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu baki ɗaya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka.